Gyaran za a ci gaba da yi. Muna ci gaba da magana da gwamnatin tarayya da ta ƙara mana allocation na harkar wuta a jihar Kano domin kamfanoninmu da sauran sassa su gyaru. Amma mu ma muna aiki, ina tabbata kuna sanar da cewa mun sa hannu na yarjejeniya da wani kamfani wanda zai yi mana wuta ta lantarki a Tiga da Shara Local. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske, za mu sami tsari wanda za mu inganta wuta. Kuma muna fatan su ma kansu gwamnatin tarayya su yi harama wajen inganta harkar wuta, domin idan ba da wuta nan ba komai an makala shi a waje. Wuta yanzu ta zama rayuwa. Yanzu muna nan da an ɗauke wuta kowa da wannan gurin da muke dukkan nan nasa, da an ɗauke wuta sai ka ɓallace, ba ma Abuja ba, kana can wani guri ƙarshen ƙarshe. Domin me? Domin wuta ta zama haɗe take da rayuwa. Kusan komai yanzu an haɗa shi da harkar wuta. Saboda haka dole mu gwamnatoci sai mun tsaya sosai wajen tabbatar da cewar an ci gaba da ayyuka. Harkar transport an yi mun taɓa maganarsa wajen taxi-taxi da buses yanzu da mutane suke shigowa kamfanoni daban-daban. Mun yi magana musamman da abin da ya shafi Kano Line, sun faɗi abubuwan da suke yi. Kuma muna nan mun sa hannu da wani babban kamfani na China wanda yake yin harkar jirgin ƙasa a nan, yake yi a Lagos. Mu ma mun sa hannu tsakaninmu da shi, zai zo yi mana a cikin birnin Kano cikin yarda Allah. Ina so in jawo hankalinmu gabaki ɗaya da cewar idan da lokaci, ragowar ma'aikatu na tabbata duk za su yi magana. Amma za mu bar wa na ma'aikatu sai nan gaba, musamman tun da sau biyu muke yi a shekara, ƙarshen shekara in Allah ya yarda za mu zo wannan guri, za mu kawo rahoton abin da muka yi daga wannan lokaci cikin yarda Allah zuwa ƙarshen shekara. Kuma ayyukanmu akwai waɗanda suke za su fito daga ciki wanda za mu gama su kafin ƙarshen shekara. Akwai kuma waɗanda suke dole za mu ɗauke su mu shigar da su shekara mai zuwa. Kuma a shekara mai zuwan dai dole za mu shigo da waɗansu sababbin ayyuka waɗanda za mu zuba su su zama na shekara ta 2014. Wannan yana da muhimmanci domin kowa ya yi tunani. Abin da muke so shine a zo mana da tsari wanda yake karɓaɓɓe, wanda yake in an faɗe shi kowa zai ga eh, in hanya ce ta dace, in wani aiki ne na makarantu ko waɗansu tsare-tsare ya dace, yadda yake za mu zaɓi ayyuka masu kyau, masu inganci, mu sake sa su a cikin shekara ta 2014. Ina so in kira shugaban ma'aikata da cewar kafin wannan taro, tun a Kano a zauna a kawo tsari, a sa template, mizani na me za a yi, me za a ce tun daga gida. Mu taho da abubuwanmu a takarda, mu karanta shi a gida. Yanzu duka bayanai mun ji, kuma bayanai mun ƙaru, amma dole sai mun yi shi yadda yake za mu rage wa kanmu lokaci a nan, yadda za mu yi yadda yake wani mako a taro na gaba za mu samu lokaci ba na wannan taron kaɗai ba, za mu samu lokaci wanda za mu ba da 'yan awowi a zaga a ga Abuja. Amma ina son tabbatar muku da cewar idan ma baka zaga Abuja ba, in ka koma ka zaga Kano, to baka rasa komai ba. Domin kamar yadda kuka sani, muna ta yin ƙoƙari mu inganta rayuwar al'umma, mu mai da Kano abin da ya kamata ta zama. Abin da ya kamata Kano ta zama shine abin da muka sa gaba. A gyara wuta aƙalla yanzu ba mu da halin mu kai wuta gidajen mutane, amma muna da halin mu haskaka titina da lunguna da guraren da ya kamata.
Cikin yarda. Kuma akwai ta wannan tsari, muna so mu tafi mu bar sama dukkanin waɗannan gadoji na sama. Akwai gada da ake yi ta ƙasa wacce take a maimakon hanya ta taso ta yi sama, sai ya kasance a yi ta wata ta fita ƙasa. Irin wannan hanya ita za mu yi a hanyar Bayero a daidai Gadon Kaya. Ita wannan ma mun gama zanenta, nan da ɗan lokaci kaɗan za mu ba da aiki. Idan ka taho daga Malam Aminu Kano ka fito waje, idan za ka tafi Sharaɗa, to sai ka yi nutso kai ƙas. Idan ka shiga ƙasa sai ka fita can. A nan kuma za mu yi shataletale irin wanda kuka ga ana yi a ƙofar Nasarawa. Wani yana zaton ƙofar Nasarawa kawai titi ne zo ya wuce. Akwai wurare da yawa wanda suke za ka yi kwana ka hau ko za ka yi kwana ka sauka. Dukkanin waɗannan zai taimaka mana wajen harkoki na zirga-zirga a cikin birnin Kano. Kuma alhamdulillah, wannan abubuwan da muke ta yi ya jawo hankalin masu zuba jari. Mutane sun soma sayan manya-manyan bas suna shigowa da su ciki. Muna kira ga mutane da su yi amfani da wannan motoci ta hanyar da ya kamata, a tabbatar da an shiga cikin tsafta, an fita cikin tsafta, a tabbatar da cewa an biya kuɗin da ya kamata a biya, domin wannan shi zai taimaka mai guda biyu ya so 10, mai guda 10 ya shi ma ya ninka, na yadda yake jihar Kano za ta ci gaba da samun.